My name is Jacob Nnamdi. I'm the state secretary to the task force of this association. In our minute book, someone rose up and said, "Oga, from today, the whole house is giving you Ekwueme." Why? Because whatever he says, he brings it to pass. That is the kind of leader we have. And secondly, there has never been a leader that you go and complain, "Oga, headache dey worry me." He will just only tell you, "Okay, I go and meet one so so person." But this leader will personally even see you to the hospital up to the standard of I telling the doctor how much is your bill, he will pay everything. Up Namora! This is the kind of chairman we have now. So anywhere he is going, we are with him 100%.
Yes.
We are loyal to the cause. How I wish that we have a 10-year tenure. There is no way that we'll drop him. We will continue going with him all along. And the reason why I love this my chairman personally so much is that even before he joined, even before we came to know him, his personal PA is not even from his tribe, he's an Igbo man. And that is why I know that me as an Igbo man, I stand to gain more from him than any other person I've ever met.
Progress. Na gaida kowa da kowa, kuma ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya bamu haɗuwa da wannan guri kuma ya bamu canji mai kyau na canjin suna Namora.
Gaskiya.
Yanzu ne muka samu shugaba na gari wanda zai tsaya ya mana aiki kuma ya nemo mana yanci a Lagos State, wanda ya kasance cewa kuma ina farin ciki Allah ya taimake mu da mun samu canji. Kuma a ila yau muna taya muna da wannan kuma misali ainihin wayanda suna azumi su sa mana addu'a wanda ya kasance cewa mu samu jagoranci na gaba domin kowa mu sami canji a Lagos State. Sannan kuma dukkanin jama'a da muka zo da waɗanda su sami ma'anar
Ko gaskiya ne? Ci gaba.
da waɗanda ba su san ma'anar Namora ba, shine nagari na kowa, nagari na kowa, wanda yake cewa kowa zai amfana abun a ko ina. Saboda haka ina farin ciki, ina ce muna Allah ya ba.